A karon farko a duniya aka samu wani shugaban ƙasa da ya fito ya gaya duniya cewa zai shafe wata ƙasa a doron duniya. Zai shafe wata ƙasa a doron duniya a daidai wannan lokacin da nake maganan nan. Da a ce wannan magana da shugaban ƙasar Amerika ya yi, da a ce shugaban ƙasar Iran ne ya ce a karan farko, wato a daren yau, zai shafe ƙasar Amerikan daga doron duniya ga baki ɗaya, ya kashe 'yan ƙasar. Da yanzu fa sai a kira shugaban ƙasar a Iran ɗan ta'adda. Amma a daidai lokacin da wani shugaban ƙasa ya kalli wata gunduma, ya kalli wata al'umma, bata takali kowa ba, bata zama barazana ga kowa ba, bata hana kowa ci gabanta ba, asali ita aka hana ci gaba. Yau ya kalli ya ce zai shafe ta a doron duniya. Amma wasu mutane gani suke yi daidai ne a shafe ta a doron duniya saboda ta tsaya musu a wuya a daidai wannan lokacin. To muna so mu gaya duniya cewa idan ba su shafe ƙasar Iran a doron duniya ba, ku tabbatar da cewa ƙasar Iran za ta shafe su a doron duniya. Kuma muna so ku gane cewa ƙasar Iran fa duk abin da aka faɗa a baki, ita tana aiwatar da shi da gaske ne. A labarin da yake zuwa mana a yanzu yanzun nan, shugaban ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare a Middle East gabaki ɗaya, wasu ƙasashe irin su Qatar da su Kuwait da su Dubai da sauran ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, su Jordan, ta fara kai mugayen hare-hare da wannan hatsabibin missile ɗin nata mai tafiyar walƙiya, inda ta samu bayanan sirri an zo an tara makamai a wannan gurin, za a fara amfani da shi a daren nan a yanzu nan. To tana nan tana kai mugayen hare-hare a yanzu nan. Labarin da yake zuwa mana kuma, a airport ɗin, wato a Birtaniya, a Ingila kenan, jiragen ƙasar America B2 bomber sun taso a yanzu haka suna darfafar Jamhuriyar Musulunci a yanzu magana nake muku, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana shirye kuma tana jiran zuwansu. Amma duk wani hannu nata da za a yi amfani da shi a yankin Middle East wannan, to a yanzu nan ta canja wannan hatsabibin makamin mai tafiyar walƙiya wanda ba a maganinsa sai ya wuce maka ji zuwansa. Tana nan tana ta saukar da bama-bamai a inda suka ajiye missile missile da jiragen saman su da kuma niyyar da suka yi. Amma dai Jamhuriyar Musulunci dai ta ce idan su ba su aiwatar mata da su ba da hakan ba, to ita ba za ta aiwatar musu. Saboda haka ku rubuta wannan ku ajiye: idan ba su shafa Jamhuriyar Musulunci ba, kuna nufin Jamhuriyar Musulunci za ta shafe su ga baki ɗaya kenan, da ƙasashen da suke ɗaure musu gindi da kuma ƙasar American ɗin? Saboda ku ajiye ma comment section. Kuma jama'a, kar ku manta da addu'a, saboda dare ne wanda mumunai suke da yaƙinin cewa su suke da gaskiya, kuma dare ne wanda kafirai suke da yaƙinin, azzalumai suke da yaƙinin cewa su za su yi nasara. Azzalumai, wato yau dare ne wanda zai bambanta tsakanin musulmi na gari da kuma munafikin musulmi. Yau dare ne zai bambanta tsakanin mutum mai son adalci da kuma wanda bai son adalci. Dare ne wanda kowa ya zira idansa tsakanin ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci. To da Allah kar ku manta da addu'a. Sako daga Ali Suwaga.